أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 24 ga watan Rabi'ul Thani ko Rabi'ul Akhir, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan 11 Nuwamba, mailadiyar Annabi Isa alaihi salam 2023. Rana ce wadda za mu ci gaba da karatunmu na littafin Ashifa bi ta'arifi huquqi Sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Bayan ɗaukan tsawon lokaci ba mu yi karatu ba, mun samu tsawon wata 2 kusan 3, muna cikin wata na uku a ba mu samu mun gabatar da wannan karatu na Ashifa ba, wanda kuma dama ranar ƙarshe mun ba da uzuri cewa in aka shiga karatukan maulidi to karatukanmu suna samun tsayawa, duk da an samu komawa karatu tun sati 3 baya ko 4, to amma shi dai karatun Ashifa bai samu komawa ba sai wannan rana ta yau, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Za mu har yanzu muna cikin kismin farko, babi na biyu a kismin farko shine a fasali na 29, shine za mu tashi kenan, babu ma hadasa asna a maulidihi, babi da zai magana cikin abubuwan da suka faru a daidai haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kafin haihuwarsa, ko bayan haihuwarsa, ko lokacin haihuwarsa. Amma kafin haka ina so in yi amfani da wannan dama in gabatar da ta'aziyya guda biyu na rashi da aka yi na manya-manyan mutane guda biyu da aka mana rashi. Na farko shine Sheikh Dr. Yusuf Ali Kano, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa rasuwa ranar Litinin da ta gabata, kuma aka gabatar da jana'izansa, wanda sanannen malami ne, a mashhurin malami ne wanda yake tsaye tun tasowar shi. Duk mai irin shekaru na a irin 40 abin da ya ƙasa ko sama da 40 kaɗan, tun da ya tashi ya san Sheikh Imam Dr. Yusuf Ali a cikin hidimar addinin Musulunci baki ɗaya, wanda a asalin shi duk wanda ya san shi ma'aikacin gwamnati ne, alƙali ne. To amma aikin da'awa da isar da saƙon Musulunci ya sanya shi ya ajiye wancan aiki na alƙalanci, ya haƙura da shi, ya yi ritaya domin ya samu damar karantarwa, karatu da karantarwa da da'awa. Haka ya rayu har Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa a farkon wannan sati da muke ciki. Malami ne wanda in kana neman malami mai aiki da abin da ya karanta, wato malami mai aiki da iliminsa, in ka samu Sheikh Imam Dr. Yusuf Ali, hakika abin neman ka ya samu. Wato a iya sani na da shi, duka abubuwansa abin yabo ne, halayensa abin yabo ne, kuma mutum ne wanda a ayyukansa za ka ga kwatanta tsoron Allah da bin umarnin Allah da nisantar hane-hanen Allah a cikin ayyukansa. Na saba da shi, farkon sabona da shi zan iya cewa yau shekara 13 kenan. Na fara sabawa da shi sabo na sani na sanayya. Kafin wannan dama na san shi dan na ɗan yi karatu na wata ɗaya a gidan shi, amma ba a hannun shi ba, a hannun ɗan uwan shi, wani dattijan malami ana kiran shi Malam Musa, shi ma ya jima da rasuwa. Na ɗan taɓa karatu a hannun shi na kaman wata ɗaya haka. To nakan halarci karatukan a baya kenan kafin 2010. Na halarci karatuka a nakan halarci karatukan shi Dr. Yusuf Ali na tafsiri da Riyadus Salihin da Al-Azkar na Al-Imam Nawawi.
To daga baya kuma 2010 tafiya Kaulak wajen buɗe masallaci, Allah Maɗaukakin sarki ya tsara cewa jirgin mu ɗaya da shi a tafiya, ga kujera na ga nashi, wato ga sit ina ga nashi, tun daga nan har Kaulaha. Muka ta hira, wadda wannan shine farkon sanayya na da shi, kuma muka sauka a Kaulaha, ɗakin mu ɗaya da shi, tare muka duka wannan kwana 2 da aka yi na kwanan buɗe masallaci, wanda a wannan tafiya dai na ga abubuwa na ban mamaki na ajaibun Allah wanda suke ishara zuwa ga cewa mutum salihin bawan Allah ne tare da Dr. Yusuf Ali. Ba abubuwa ba ne wanda za a iya faɗan su a midiya ko a sifika ko wani abu makamanci, amma dai mun yi hira da shi wannan awa 4 da wani abu ɗin daga Kano zuwa Dakar, da kuma daga Dakar zuwa Kaulaha, wannan shi ma awa 4, kaga kenan kusan awa 8, 9, ga kuma saukanmu masaukinmu ɗaya kamar yadda na faɗa. Hirarrakin da muka yi da shi, na ga abubuwan ajaib a tare da shi na ban mamaki wanda suke ishara, suke nuni zuwa ga mutum cewa salihin bawan Allah ne. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya ƙara masa kusanci da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ba da haƙurin rashi. Muna ta'aziyya ga iyalansa baki ɗaya da al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman iyalansa, musamman babbar yarsa Dr. Bilkisu Yusuf Ali, wadda tare muke gudanar da mafi yawan abubuwa na da'awa, sananniya ce a harkan da'awa cikin abubuwan addinin musulunci da sauransu, da kuma sauran 'yan uwanta su Sayyidi Muslihu, Sayyidi Munzir, Sayyidi Mubashir, duka wannan 'ya'yan Dr. Yusuf Ali ne, da kuma sauran ma wanda ban san sunayensu ba, waɗannan su na saba da su. To muna ta'aziyya zuwa gare su da sauran iyalan shi baki ɗaya da kuma al'umman musulmi, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Ina amfani da wannan damar a madadin almajiran Professor Ibrahim Makari, musamman ɗaliban Daru Taskiya, musamman membobin Kafilatul Mahabba, ina amfani da wannan damar ina wakiltar mu baki ɗaya, ina isar da ta'aziyyar mu ta rasuwan Sheikh Imam Dr. Yusuf Ali Kano. Rasuwa ta biyu da zan yi ta'aziyya shine rasuwan babanmu Alhaji Lawan Guna, wanda duk wanda ya rayu a garin Kano kamar shekara 15 baya ko 20 ya san Alhaji Lawan Guna. A mawadaci ne da aka yi shi a garin Kano, amma asalin shi mutumin Nijar ne, ɗan uwa mu ne. Allah ya mai rasuwa shi ma a satin da ya gabata, wanda ya rasu a garin Kano, aka ɗauke shi zuwa garin su Guna cikin Nijar inda aka yi jana'izansa. To ina gabatar da ta'aziyya ga iyalan Sheikh Abdullahi Dan Ƙwarya, wato mahaifin shi Alhaji Lawan Guna. To ina gabatar da ta'aziyya zuwa ga Khalifa Sheikh Mahmud Abdullahi Guna, Malam Mamuda kenan, da sauran 'yan uwansu baki ɗaya da dukkan musulmi baki ɗaya da kuma sauran danginmu baki ɗaya. Ina isar da ta'aziyya ga iyalan Maulana Sheikh Abdulrazak radiyallahu anhu na rasuwan Alhaji Lawan Guna. Allah ya ji kansu ya ƙara musu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-fasl at-tasi wal 20, fasli na 29, ma hadasa asna'a maulidihi. Wannan fasali zai yi magana cikin abubuwan da suka faru asna'a maulidihi, wato yayin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abubuwan da ake kiransu, ana iya kiransu mu'jizat, amma ya fi kamata da a kira su irhasat. Duk abin da ya faru da annabi kafin haihuwarsa ko bayan haihuwarsa, kafin annabta, wannan abin ana kiran shi irhasatu, irhas, jam'insa a ce irhasat. Idan ya faru da shi bayan annabta ne, ana kiran shi al-mu'jizatu. Kamar yadda dai har yanzu kar a manta, muna cikin babi ne da yake mana magana akan mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da yake ya zo ƙarshen wannan babi, shi ne zai cike da abubuwan da suka faru na mu'ujiza, na irhasatu, na karamomi da Allah Maɗaukakin sarki yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi tun kafin haihuwarsa. Wa min zalika ma zahara min al-ayati inda maulidihi wa ma hakathu ummuhu wa man hadarahu min al-ajaib wa kaunuhu rafi'an ra'sahu inda ma wada'athu shakhisan bi basarihi ila sama. Yace wa min zalika, yana daga cikin waɗannan abubuwa da za a ambata waɗanda suka faru da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayin haihuwarsa, min al-ayati, na daga mu'jizozi, inda maulidihi, lokacin haihuwansa, wa ma hakatu ummuhu, da abin da mahaifiyarsa Sayyida Aminatu bintu Wahab alaiha salam Ta ba da labari wa ma hadarahu, da ma matan da suka halarci haihuwansa, kaman Sayyida Shaffa mahaifiyan Sayyidina Abdurrahman ibn Aufin, kaman Ummu Usman bin al-Asi as-Saqafi, daga cikin dai mata wanda suka yi ungozuma ko suka halarci lokacin haihuwansa, dukkansu an rawaici labarai daga wurinsu na abubuwan da suka gani minal ajaibil, wato minal ajaib na daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa kaunuhu rafi'an ra'sahu inda ma wada'athu, da kasancewar shi lokacin da ta haife shi Sayyida Aminatu bint Wahab ya kasance yana mai daga kansa, shakisan bi basarihi ila sama, yana mai daga idanun shi zuwa sama a take lokacin da aka haife shi. Bayan sakowar shi yana mai daga idanun shi zuwa sama. Wa ma ra'athu minan nuri alladhi kharaja ma'ahu inda wiladatihi, da abin da ya faru da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin da ya fito tare da shi na daga haske, ko abin da ta gani. Wa ma ra'atu, abin da mahaifiyarsa ta gani, minan nur, na daga haske, alladhi kharaja minhu, wanda ya fito tare da shi lokacin haihuwarsa, inda wuladatihi, kamar yadda ya zo a hadisin Musnad na al-Imam Ahmad cewa an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, haske ya an haife shi, haske ya cika ɗakin da aka haife shi. A wani hadisin haske ya cika duka gidajen Makka, ba wani gida da ya rage a garin Makka wanda haske bai shiga cikin shi ba. Imam Ahmad ya rawaici hadisi a haka, da Imam Al-Baihaqi a shi ma ya rawaici hadisi haka. Wa ma ra'atu idzaka Ummu Usman bin al-As min tadalli nujum wa zuhurin nuri inda wiladatihi hatta tanzuru ila an-nur. Yace da kuma abin da aka rawaito, abin da Ummu Usman bin al-As ta gani yayin haihuwarsa na daga sakkowa ko kusantowar ko ƙasa-ƙasa da taurari suka yi ranan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A daren da aka haife shi, taurari sun sakko sun yo ƙasa-ƙasa domin neman albarka. Wa zuhurun nur, da kuma bayyanar haske da ya cika garin Maka inda wiladatihi, yayin haihuwarsa, hatta tanzuru ila nur, har ya zama ba ta ganin komai sai haske. Duk abin da ka kalla haske ya haske wannan abin, wato ba ragowan duhu a garin Maka, saboda an haifi hasken haske, asalin haske daga Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Kamar yadda ya zo a hadisin Imamu Tabarani da Imamu Haithami sun rawaito a hadisi daga ita Ummu Usman bin Abil As na saukan taurari a ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa qawli Shaffa Ummi Abdurrahman bin Auf: lamma saqada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala yadayya wastahalla, sami'tu qa'ilan yaqul: rahimakallah, wa adha'a li ma bayna al-mashriq wal maghrib hatta nazartu ila qusurur Rum. Yace da kuma faɗin abin da aka rawaito daga faɗin Sayyida Shaffa. Sayyida Shaffa'u mahaifiyar Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf. Sayyida Shaffa tana daga cikin mata wanda suka halarci lokacin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana daga cikin mata musulmi waɗanda suka yi hijira daga Makka suka koma Madina, wato tana daga cikin sahabiyat ko muhajirat. An rawaito hadisai daga wurinta da dama wanda suke magana akan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace lamma saqata ala yadayya, tace da aka haife shi, wato wannan yana nuna kamar ita ce ta yi ungozumancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace yayin da ya sauka akan hannuna, wato kamar lokacin da ake haihuwan jariri, ai kaga ungozuma ko nurse takan karɓe shi ko idan aka haife shi, yayin da aka haife shi mace ce take ruko shi. To duka irin wannan tsari ya bujuro ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lokacin da aka haife shi, wanda ta karɓe shi ita ce Sayyida Shaffa. Tace lokacin da ya sauka a hannuna, ana haihuwar shi a take, istahalla, tace sai yayi atishawa, sai yayi atishawa, ma'ana sai ya atishawa. A wani ƙaunin yayi atishawa da godiyar Allah, ai istahalla bihamdillahi tabaraka wa ta'ala. Yayi atishawa, da yayi atishawan kuma yace alhamdulillah. Kamar yadda aka sani, sunna ne Daga cikin sunnoni na musulunci, idan mutum ya atishawa ya ce alhamdulillah, wanda ya ji shi kuma ya ce yarhamukallah, shi kuma ya ce gafarallahu lana walakum, ko ya hadina Allahu wa yuslih balana. Tace to istahalla ya san da ya sauka a hannuna yana jariri a lokacin da aka haife shi, istahalla ya yi atishawa, sami'tu qa'ilan, tace sai na ji wani mai faɗa yana cewa, sami'tu qa'ilan yaqul, sai na ji wani mai faɗa wanda bata ga wane ne yake maganan ba, wato kaman hatifi kenan kace ko mala'ika, sai ta ji ya ce rahimakallah, Allah madaukakin sarki ya maka rahama, wato Allah ya ji kanka, Allah ya tausasa maka. Wa adha ali ma bainal mashriqi wal maghrib, tace sannan kuma sai na ga tsakanin gabas ɗin duniya da yamman duniya gaba ɗaya ya cika da haske. Aza ali ya haska min ma bainal mashriqi wal maghrib, abin da yake tsakanin mahudar rana da mafaɗanta, shine duk duniya ta yi haske. Hatta nazartu ila qusurir Rum, tace har sai da na ga aka yaye min hijabi. Wannan kaulin zai iya komawa zuwa ga faɗin mahaifiyarsa ko kuma komawa zuwa ga faɗin ita Sayyida Shaffa, mahaifiyar Abdurrahman bin Aufin. Tace sai da na ga katangun, wato gine-ginen Rum, ƙasar Rum, sai da na ga gine-ginen ƙasar Rum, kamar yadda Abu Nu'aym ya rawaito cikin littafin Hilyatul Auliya daga Abdurrahman ibn Aufin, yana ba da hikayan abin da ya rawaito daga mahaifiyarsa, tana ba shi labarin yadda haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta kasance. Wa ma ta'arrafat bihi Halimatu wa zawjuha dhi'rahu min barakatihi wa dururi labaniha lahu wa labani sharifiha wa khisbi ghanamiha wa sur'ati shababihi wa husni nash'atihi sallallahu alaihi wa sallam. Yace daga cikin abubuwan ajaibu da suka faru da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana shekarun farko na haihuwansa, ya ce daga cikin abin da hali yana daga ciki abin da Sayyida Halima As-Sa'diyya, Halima bintu Zu'aib As-Sa'diyya, ta ba da labari da abin da mijinta Zi'irahu, wato babansa na shayarwa, baban manzon Allah. Abin da ake ce ma zi'iru shine kamar baba, amma ba wanda ya haifi mutum ba, mahaifi, baba na shayarwa, wato mijin matar da ta shayar da mutum ana kiransa zi'iru. Ita ma wadda ta shayar da mutum, kaga ai ta zama baba shi kenan ko har a shari'a, ita ma ana kiranta zi'iru. Saboda haka a nan zi'iru yana nufin shi a mijinta, wato Abu Kabsha. Abu Kabsha, abinda Halima ta bada labari da abinda mijinta ya bada labari wanda suka gani min barakatihi, na albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya same su na albarkacinsa, wa dururi labani halahu, da kuma bugowan da nonanta yayi a gare shi lokacin da ta karɓe shi. Domin kamar yadda muka sani a tarihi cewa lokacin da matan Banu Sa'ad suka zo daga Ta'if, suka zo kwamba ɗinsu na masu neman a basu abin shayarwa a garin Makka, suna leƙawa gidaje kamar yadda yake al'adar Larabawa, suna leƙawa gidaje domin neman jarirai sababbin haihuwa domin a basu shayarwa, shayarwa irin na kuɗi, a basu a shayarwa a biya su. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a lokacin, kamar yadda muka sani, mahaifinsa ya rasu, saboda haka mahaifiyarsa kenan, sai mai kula da lamarinsa kuma shine kakansa Abu Talib, Abdulmuttalib kai, afwan, Abdulmuttalib shine mai lura da lamarinsa. To kuma gashi familin su ba wani family masu kuɗi bane a lokacin a garin Makka, suna ɗaya daga cikin family masu daraja, balma ba family mai daraja su a garin Makka baki ɗaya. Ga su Qurayshawa, ga su Banu Hashim, saboda haka ba family mai darajar su, amma dai batun kuɗi da abin hannu to ba su daga cikin family za a ce musu family masu wadata da abin hannu da kuɗi. To sai ya zama kowace mai shayarwa in ta zo ta leƙa, domin suna kaman rangadi a gari, suna tambayar mutanen gari ina ne ake haihuwa, ake da sababbin jarirai na shayarwa. To duk inda aka gaya musu suna rububin leƙawa. To kowace mai shayarwa in ta leƙa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gidan mahaifansa inda mahaifiyar shi take, domin neman shayarwa, aka ce mata to ga jariri na shayarwa. In ta ga yanayin gidan da yanayin yadda ta ga Su iyayensa da kuma yadda ta tattauna da su, sai ta ga cewa kai, kamar ba jaririn da za a iya samun wani abu mai yawa a hannunsu ba ne. An fahimta? Saboda haka sai ta ƙi, sai ta yi zuwa gaba, ta nemi wani jariri inda za a samu kuɗi masu ɗan yawa. To har Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara wadda ita kuma a tahowa zuwa Makka daga garinsu, ita kuma ita ce mafi talaucin mutanen. Shi yasa ma ya zama abin hawanta, jakinta da take kai, saboda yunwa da ƙyamusa, an san ƙyamushewa ba, yunwa da rashin kuzari, yasa a baya ake barinta, har sai da ya zama duka matan da suke neman shayarwa sun zo sun kewaye, sun karaɗe garin Makka, duka sun samu abin da za su samu na shayarwa, ita kuma tana baya, wato ta zo a makare. Da ta zo duk gidan da ta leƙa sai ya zama an riga ta, duk inda ta leƙa an riga ta, har ta isa zuwa ga gidan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake. Aka ce mata, to gashi, amma kin ji, kin ji, kin ji, kin ji. To da haka sai irin abin da Bahaushe yake cewa, da babu gwanda ba daɗi ko, sai ta ga to bari ko maneji ta yi da wannan da ta samu, duk da mahaifansa ba wasu a zahiri ba mawadata ba ne. Sai ta ga da a ce ta koma ba ta samu abin shayarwa ba, to bari ta karɓa wannan maraya ɗin. Kasan da an ce maka maraya, ai abin da zai fara zuwa kwakwalwarka wani mai buƙatar taimako, wani wanda ba shi da gata cikakke ko. Ashe wannan shugaban masu gata ne, sallallahu alaihi wa sallam, da shine ma gatan baki ɗaya. Za a ce na sha abu da hannun hagu ko? To littafi ne a hannun hagu, Ashifa ce a hannun hagu, a hannun daman kai. Kasan ku Ashifa ta fi abin da za ka sha. Kasan social media yanzu a je a ce za a yanke a ce wane an ga yana shan abu da hannun hagu, ya bai cika sunna ba. To saboda haka sai ta karɓa a matsayin bata samu wani ba. To daga karɓarsa, inda za ta jarraba ta fara bashi mamanta ta ga zai karɓa, domin in suka karɓi yaro jariri sai sun gwada su ga zai karɓi maman wata wadda ba ma'aifiyansa ba, domin jarirai kala kala ne. Akwai jaririn da baya shan maman kowa sai na mahaifiyar shi. Akwai jaririn da zai iya karɓan na wata, ba zai iya karɓan na wata ba, cikin mata daban kenan. Akwai jaririn da har na mahaifiyarsa ma sai dai ya sha madara, dan akwai jaririn da ake haifan shi ko bai karɓan maman mahaifiyar shi, sai dai a ta bashi madara, ayi ayi da shi bai karɓan mama, a sa masa a baki ya ture, wani bai karɓa. Akwai jaririn da kuma kowace mace zai iya karɓan mamanta. To in sai karɓa jariri za su gwada su ga zai karɓa. Tana karɓar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hannunta, tana nufar kirjinta da shi, kawai sai mamanta ya ciko. Saboda haka sai ruwan nono ya bulbulo mata a yayin da wato kawai jira nonon yake a shashi. Shikenan manzala sassan ya karɓa ya sha, ta juya shi zuwa ɓangaren hagu sai bai karɓa ba. Da yake ita ma tana da nata jaririn, tana da nata jaririn. Ka san dama da yake matan da ke zuwa karɓan haihuwa, irin karɓan jarirai na shayarwa irin wannan, sai in sun haihu. Tunda kaga in mace ba ta haihu ba, ita ma ba ta da nonon da za ta shayar da wani jariri. To amma in ta haihu sai ta karɓi wani ƙari na kuɗi, sai ta haɗa, tana shayar da nata jaririn, tana shayar da na kuɗi wanda za ta ɗan riƙe rayuwarta. Haka Larabawa suke yi a matan ƙauye, a Larabawan garuruwan bayan garin Maka kenan da ƙauyukan da suke bayan garin Maka, sai su karɓan jarirai suna haɗawa. Saboda haka ta bashi na hagu sai bai karɓa ba. Kenan ya ba da daman wannan ne nashi. Suka ce tun daga nan, tun manzo Allah yana jariri ya fara nuna adalci a rayuwarsa, ya fara nuna adalci a rayuwarsa. Saboda in ya sha wannan, kasa in jariri ya sha mama, ya sha mama, ai ya shanye ruwan ba sai in an jima maman ya ƙara tsutsugowa ba. In aka juya shi kuma na ɗayan ya sha, to kaga ɗaya jaririn bai samu abin da zai sha, aka sai ya bari. Kai ta da shi ya ansa, bai ansa ba. A wani ƙaulin kuma suka ce a'a, manzo Allah sallallahu ya ki karɓa ne saboda me? Saboda shi komai dama, dama, dama. Saboda haka sai ya bar hagu ya zaɓi dama, tunda biyu ne, yu'jibuhu tayamun, kamar yadda sai da Aisha take faɗa radiyallahu anha, sai ya karɓi na dama sai ya bar na hagu. To haka dai tun daga nan ta fara ganin albarkarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ta karɓe shi, bayan an gama ciniki an gama komai, ta nufi abin hawanta, tana hawa jakinta da shi, kai ka ce an ma jakin nan wani irin allurar ƙarfi da zabura. Take jakin ya samu lafiya, ya samu wani irin kuzari, Ya zama a lokacin da aka taho daga Ɗa'if zuwa Maka, ita ake wucewa, ita ake bari a baya, saboda jakinta waye da lafiya cikakkiya, lafiya ta yunwa kenan. Ko yanzu ka kula, mutumin da yake cikin halin yunwa, ai kaga ba zai kuzari ba kamar mutumin da ya ƙoshi, ya ci ya sha ya ƙoshi, yana da lafiya, zai samu kuzari ba. To ballantana dabba, dabba ma haka take. To sai ya zama a lokacin da ake zuwa jakinta baya da kuzari, ana barinta a baya har sai an jira ta. Amma yanzu a komawa ita ke gaba, jakinta har sai tana yi tana rage masa tafiya, saboda a gaggauce yake. Sai ta yi gaba, ana mata magana, "Ki jira mu, ki jira mu," ta tsaya ta jira su, an iso a tafi tare, jakinta ya ƙara wuce su. Saboda mene? Saboda jakin yana ɗauke da shugaban masu albarka, shugaban wanda Allah yake ba da lafiya don shi ko. Saboda haka albarkacinsa sallallahu alaihi wasallama ta fara gani tun daga nonanta, jakinta, kuma kamar za a karanta a nan, dabbobinta, raƙumarta da gidanta, kai da magarin Ɗa'if baki ɗaya sun ga albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda har yau ba su daina cin albarkacinsa ba sallallahu alaihi wa sallam. To shine anan yace a zi'iru wa zawjuha zi'iruhu, da abinda mijinta shine Abu Kabsha, wanda babansa ne na shayarwa, suka ba da labari na albarkarsa, wa durar labani halahu, da kuma ɓuɓɓugowan da nonanta ya gare shi, wa labani sharifiha, da nonon taguwarta, wato raƙumarta kenan da take shan nono da ita. Suna da raƙuma wadda nonon raƙumar shine abincinsu. To shi ma kaga misali a ce nonon raƙuma ɗaya shine abincin family ɗaya, family guda. To ai kaga zaka iya cewa maneji kawai suke, su haɗa da nonon da ɗan wani ɗan abu da ya samu, ko dabino ko wani abu. Amma tun daga ran da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama ɗan gidanta, yanzu ya zama a gidanta yake, sai ya zama wannan raƙumar da ake tatsan nononta, sai ya zama tana ba da nono har sai an tsaya haka. Wato in za a yi ta tatsa nonon ba zai dakata ba. In za a kawo bokitai da baho baho a yi ta cikawa, nonon ba zai tsaya ba, saboda nono ne daga Allah, saboda albarkar mai albarka. Shi kuma abu in daga Allah ne baya karewa. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. To shine wala bani sharifiha wa khisbi ghanamiha, da kuma albarkan da dabbobinta suka samu. Ƙananan dabbobi su ne ganam ko tumaki da awaki. Yadda tumakinta da awakinta su ma suka zama masu albarka, suka riƙa ba da nono na ban mamaki, suka rinka haifan 'ya'ya uku uku, huɗu huɗu a shekara, sau biyu biyu, sau uku uku. Ka san akuya tana haihuwa a shekara sau biyu ba? Haka ne? Tinkiya tana haihuwa sau ɗaya. To ita dabbobinta sai da suka rinka linkawa. Idan mai haihuwar biyu ce, sai ta rinka haihuwar huɗu. Idan mai haihuwar ɗaya ce, ta rinka haihuwar biyu, kuma akai akai. Kuma ga saurin girma da dabbobin suka riƙa yi. Wato dai albarka da dukkan nau'in albarka ya sauka a gidan Sayyida Halima bintu Zu'aib, albarkacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, yana jariri abin shayarwa a gidanta. Wasu ra'ati shababihi, da kuma abin da suka ba da labari na gaggawar shabab, wato gaggawar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ƙuruciyarsa ko saurin tasawa, shabab samartakan shi, wato saurin girma da ya riƙa yi, ba tsumburan jiki, ba yawan rashin lafiya irin na ɗanyaye ko yaro da ake shayarwa, duka babu wannan. Wato sai ya zama ba wani cikin jariran da aka kwaso ko wanda suke garin wanda yanayin girman jiki da lafiyar jiki da yanayin tanawu, wato yanayin ci gaba, ya kai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lokacin jarirantaka. Wa husnu nash'atihi, da kuma kyakkyawan tasawarsa da yayi, bata taba ce masa barkaza ba. Wato bai taba yin wani abu a wannan zaman da ya a wurinta na shekara 4, shekara 2 na shayarwa da shekara 2 da ya ƙara a hannunta bayan ta yaye shi. A wannan shekara 4n, ka san ko shekaru ne na yarinta na rashin ji ko a wajen yaro, yaro ɗan yaye, yaro mai rarrafe, yaro mai koyon tafiya, ba abin da yake so kamar ɓanna. Haka ne? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Shi kaɗai ne jaririn da a rayuwarsa bai taɓa ɓanna ba, bai taɓa zuwa ya kamo wani abu ya zubar ko ya fasa ko ya tafi wani abu wanda za a ce bar kaza ko ɗauko shi, kamo shi, riƙe shi ko hana shi ba. Ba a taɓa yi ba a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a rawaito ba. To da haka ta ba da labarin yadda ya kasance a hannunta da yadda ta ga wato ko babban mutum aƙili mai hankali ba zai yi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na sanin ya kamata yana jariri ba. Sanin ya kamata, inda aka ajiye shi nan zai zauna, inda aka kwantar da shi nan zai kwanta. An fahimci ne duka abin da nake so in sawara ba? Ba zai je ya jawo wani abu ya fasa, ture kaza, zubar da kaza, fasa kaza, irin da yadda yara ƙananu suke yi. Shi a rayuwarsa ta tasawa bai yi wannan ba kwata-kwata, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda hadisin Imamu Tabarani ya rawaito, wanda dogon hadisi ne daga ita Sayyida Halima bintu Zu'aiba as-Sa'diyya, Imamu Tabari ya kawo shi cikin, Imamu Tabarani ba Tabari ba, ya kawo shi cikin Mu'jam. Wa ma jara min al-ajaibi lailata maulidihi min irtijaji iwani Kisra wa suqudi shurafatihi wa ghaidi buhairata Dabariya wa khumudin nari Farisa wa kana laha alfu amin lam takhmud. Ina Malam Bashir? Ina son tishu. Muna da shi a office. Wa ma jara min al-ajaib, ya ce da abin da ya gudana na abubuwan ban mamaki lailata maulidihi, daren da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na irtijaj din iwanu Kisra, wato fadar Kisra, yadda fadar Kisra, Kisra a lokacin kamar yanzu ka ce misali America ko Ingila, ina ce su ne manyan ƙasashe super power, China, Germany, America, Ingila, Faransa. Akwai kamar su wa'annan ƙasashen guda uku, guda biyar, ina ce su ne manyan ƙasashe yanzu a duniya. To a lokacin Kisra sarkin Rum da Kaisar sarkin Farisa, wato da Farisa da Rum su ne kaman Amerika da Ingila a yanzu, irin ƙarfinsu a duniya da irin alfarmar da suke da ita a duniya, za ka kwatanta ta da ƙarfin Amerika da Ingila a yanzu da alfarmarsu. Wanda suke so su karya za su karya, wanda suke so su ɗaga za su ɗaga. An fahimta? Duk abin da suka ce shine daidai, to ko ƙarya ce abin zai zama shine daidan a duniyance. Duk abin da suka ce ba su yadda ba, ba shine daidai ba, to komai gaskiyar abin zai yi ƙasa a duniyance, sai dai yadda Allah yi. To su ma a lokacin waɗannan, a lokacin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manyan ƙasashe a duniya, ko ka ce manyan fadojin shugabannin duniya, shine fadan Kaisar da fadan Kisra. To ran da daren da aka haife shi, duka waɗannan fadoji, wato duka waɗannan, me ake kiran fada, wato duka waɗannan gwamnatoci sun karye a wannan daren. Yace shine irtijaj ɗin iwan. Iwan ana nufin fada. Iwanu Kisra, wato yanda fadar sarkin Kisra ta raurawa, ta yamutse, ta karye a wannan daren. Wasu kuɗi shurafatihi, da kuma faɗuwar zankon da ke kan shi na sarauta, ya faɗi, ya cire, ya faɗi. Wato dai abubuwan ban mamaki suka riƙa faruwa da manya-manyan gwamnatoci azzalimai na duniya na lokacin, ko ka ce masu manya-manyan gwamnatoci wanda suka fi aikin saɓan Allah a lokacin. Allah Maɗaukakin sarki ya yi ikon shi a kansu na karyewar waɗannan gwamnatocin. Wa gaidi buhaira ta ɗabariya, da kuma wato a kafewar kogin Tabariya, wato kogin Sham wanda ake bautawa na masu bautar ruwa kenan. A ƙoramin da ake bautawa a Sham su ne Tabariya, suka kafe a wannan daren. Wa kumudi nari Farisa, da kuma bicewa da macewar wutar Farisa wadda ake bautawa a lokacin. Manya-manyan waɗannan ƙasashe da aka ambata kamar Farisa, mafi girman abin da suke bautawa shine bautar wuta, shine aikinsu.
Har a fadar, wato har fadar, har sarkin ƙasar mushriki ne mai bautar wuta. A Sham a lokacin suna bautar ruwa, shi kuma Kisra a lokacin, wato sarkin Farisa kenan, shine kana iya cewa sarki mafi zalunci da danne maras ƙarfi, kamar da yanda yanzu ƙasashen da na ambata suke danna mara ƙarfi da bautar da shi, talautar da shi, a sa masa tsoro, sa masa talauci, sa masa jahilci, kamar yadda suke wa ƙasashen Afirka yanzu, ko a talautar da ƙasashen, a bautar da su, a jahiltar da su. In ka ƙi musu biyayya kuma su haɗa ka yaƙi tsakaninka da ɗan uwanka, su ci gaba da saida muku makamai kuma dole ku siya. Kamar abin da aka so a yi tsakanin Nijeriya da Nijar ko kwanakin baya ko watannin baya, wanda har yanzu abin bai gama settling, bai gama daidaita ba. A sa Najeriya ta jagoranci yaƙi na sojojin ƙasashen ECOWAS a yaƙi Nijar, amma hadafin da ke ciki a haɗa yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, sai a dawo a ci gaba da saida wa Najeriya makamai, a ci gaba da saida wa Nijar makamai, kuma a daina zaman lafiya. Shikenan su kuma sun samu yadda suke so, sun samu damar da za mu ci gaba da komawa ƙasa, su ci gaba su kuma da bautar da mu, da mulkanmu, da yin yadda suka ga dama da mu, da kuma kwashe da ɗebe arzikin da yake waɗannan ƙasashe guda biyu. To amma cikin ikon Allah da addu'ar bayin Allah har yanzu abin bai yiwu ba, wato buƙatar su bata biya ba. Kuma ka san shi Bayahude da Banasare, wato ba su iya daina abu, ba su iya daina abu. Wannan abin da suke yi na su ga sun bautar da ƙasashe marasa ƙarfi irin ƙasashen Afirka, wato tsari ne, ajanda ce da ɗaɗɗiya wadda kuma suna kanta, kuma sun ga nasarar da suke samu a kai. Ba ana ce ƙasashen rainon Faransa da rainon Ingila an ba su ‘yancin kai ba? To amma ina ‘yancin yake? Ina ‘yancin yake? Yanzu mu a ƙasar nan, kaga muna a ƙasar nan fa muke, a ƙasar nan ake ɗiban mai, amma ba ma tace shi a ƙasar nan. In aka ɗebe shi za a saida wasu ƙasashe a haka yana ɗanyen mai, sannan mu kuma mu ɗauki kuɗi dala daga ƙasar nan a je a siyo mai ɗin da a kasuwar duniya da yadda Turawa suka mai kuɗi a lokacin da yadda suka so dala ta zama, a siyo shi sannan a shigo da shi ƙasar nan mu siya. Amma in ba haka ba, a ce ana tono mai a ƙasa, a ƙasar da akwai refineries, akwai wuraren tace mai ɗin nan, amma ƙiri-ƙiri an bi ta hanyar da aka bi an kashe su, wanda kuma duka wani yana daga cikin sharrin Turawa da sharrin waɗannan ƙasashen, don kar da ya zama baƙi ɗan Afirka ya tsaya da ƙafafuwansa. Kullum ya zama shine a ƙasa, shine a talauce, shine a jahilce, shine a tsorace. Kullum abubuwa guda uku Turawa sun rantsuwa sai mun rayu cikin abu uku: talauci, jahilci da tsoro. Wanda kuma an san waɗannan abubuwa guda ukun ba sa haifar da komai sai ƙasƙanci, sai ƙasƙanci. Wanda kuma waɗannan ƙasashe, kamar yadda aka sani kullum a duka ƙasashen, kana iya cewa in ba a junansu ba, duk ƙasar da ba waɗannan biyar ɗin da aka ambata ba, to tana tsoron waɗannan ƙasashen: Ingila, Amerika, Faransa, Germany, China. To in ba a junansu ba, duk ƙasar da ba su ba tana tsoronsu. Dama ƙasashen Larabawa su ba a maganarsu, ba a maganarsu. Arab countries wannan ba a maganarsu. Yanzu ba Larabe a kowace ƙasa ta Larabawa ya fi ganin ƙimar Bature akan ɗan uwan shi musulmi. Baka gane haka ba? Ko Saudi Arabia, ina muke takama da shi mu musulmi a duniya? Ba ƙasar Saudi Arabia ba? To yanzu kana musulmi, ko ɗan Saudi Arabia ko ɗan wajen Saudi Arabia, ɗan America ya fi ka kima a ƙasar. Kai ko ɗan Afirka, ɗan Najeriya yanzu da zai sauka a Saudi Arabia da passport na America, ma'ana shi citizen ɗin America ne amma baƙar fata, Za a ba shi kulawa da girmamawa ta musamman har ya bar Saudi Arabia. To kuma in ya isa, ko ba da fasfot ɗin America ko Ingila ba, kawai a jikin fasfot ɗin shi a ga bizar America ko bizar Ingila. Na ɗaya dai, duk wanda ya sa'a ya gam da katar, a fasfot ɗin shi akwai bizar America ko bizar Ingila, ya sauka Saudiya yau, ba ruwanshi da musuluncinsa, rashin musuluncin shi, imaninsa, har da ƙur'aninsa, ba ruwansu da wannan. Kawai in dai sun ga bizar America ko Ingila a fasfot ɗin shi, a take za a karɓi fasfot ɗin shi a buga masa bizar Saudiya ta shekara ɗaya kyauta. Ɗan abin da zai biya bai taka kara kara, bai kai $100 ba. In ma ya sa'a, misali daga America ko Ingila ya zama daga ƙasar da ya taho zuwa Saudiya, ya taho daga America ko Ingila da bizan America ko Ingila, ya hau jirgin Saudi Air, to kyauta za a buga mai biza. Wannan ba zai ma biya ba. In ya hau wani jirgin ne, to shi ne za a buga masa bizan, amma zai ɗan biya ɗan wani kuɗi kaɗan. Shi ma ana girmama shi. Na yi tafiya da wasu manyan mutane a ƙasar nan, da kowannensu a fasfot ɗin shi akwai bizan UK, akwai ta US, America da Ingila kenan, da sauran ma na ƙasashen da na ambata, kowanne a fasfot ɗin shi. In ka ga yadda aka riƙa girmama su a airport a Jidda, wallahi sai ka yi mamaki. A nan ne za ka tabbatar da wannan abin da nake faɗa. Dama daga Najeriya ma in kana da bizan America ko Ingila, ba za ka bizan Saudiya ba. Za ka visa on arrival ne, ma'ana za ka sai ticket kawai ka sauka a Saudiya. Kana sauka daga airport daga Jidda, za ka ba da passport ɗinka, ana girmama ka, ana sara ma. In kana son tea za a kawo ma, in kana son ruwa za a kawo ma Zamzam, a baka kujera mai kyau ka zauna, a je a buga maka bizar shekara ɗaya kyauta, za ka biya ɗan kuɗi kaɗan. To na yi tafiya da mutane a ƙasar nan manya, wanda muka sauka ba su yi biza ba, mu an mana biza, da yake mu duk ba mu da waɗannan bizojin. Su kuma da yake suna da waɗannan bizojin, kawai take suka siya, muka sauka tare. Muka sauka a VIP, aka ɗauke mu da motoci aka kai mu, suka ba da fasfot ɗinsu. Wallahi tallahi an ga yadda Larabawa da suke girmama su, sai kai mamaki. Ba fa girmamawa sun fito ƙasar musulunci ba ne, ba girmamawa su musulmi ba ne, ba girmamawa wani abu ne. Girmamawar a fasfot ɗinsu akwai bizar US da bizar UK kaɗai. Ko mushriki ne kai ka sauka a Saudi Arabia yau kana da bizan America ko Ingila, ballantana ma a ce da fasfot ɗin ƙasar wai ai abin mamaki za ka yi kallo girmamawa da kulawa da za a ba da. To kuma yau da Amerika ta ce ba ta son kaza, to ba wata ƙasar Larabawa da ta isa ta fito ta ce a'a, ko Amerika da Ingila su fito su ce a'a, kaza suka yadda da shi. Yanzu ka duba yaƙin da ake yanzu, ka duba yaƙin da ake yanzu na Isra'il da suke yakar Palestine, da neman ƙoƙarin sai an raba su da ƙasarsu, an mallakawa su Isra'il, an mallakawa Yahudawa 'yan kama wuri zauna wannan yankin na Palestine, musulmi, al'ummar musulmi. Wannan abin da ake yi duk duniya, duk duniya, ba wai ƙasashen musulmi, duk duniya sun san zalunci ake, sun san abin da aka gina shi akan zalunci da danna haƙƙin ɗan adam. Amma me ya hana ƙasashe su fito su yi bore, musamman ƙasashen Larabawa na musulmi wanda ake zaluntar ɗan uwansu musulmi kuma ake haƙƙin ɗan adam, saboda tsoron Amerika da Ingila da Faransa suna, domin su waɗannan ƙasashen suna goyon bayan Isra'il, saboda Isra'ila ƙasar kafirci ce, saboda haka su kuma kafirai ne, saboda haka shi kuma alkufiru millatun wahida. In ba kaɗan kaɗan cikin ƙasashen Larabawa kamar Qatar da sauransu da suka fito suka yi Allah wadai a bayyane da abin da yake faruwa ba. Ko da ƙasar Saudiya ma, Allah ya saka musu da alkhairi, wannan juma'an da ta wuce duka masallatan juma'a sun yi huɗuba akan abin. To amma dai officially a gwamnatance, a fito a gwamnatance a ce ba a yadda ba, to ƙasashen Larabawa sun kasa. Domin su dama Larabawa, kamar yadda ɗaya cikin malaman tarihi yake faɗa, ina zaton Ibn Khaldun ne ko Ibn Khaldun, yana cewa wai al'arabu tashtami'u ala Allah tashtami'a. Yace Larabawa Sun yi ittifaqi, ittafaqu ala Allah yattafiqu, da wannan lafazin ittafaqul arabu ala Allah yattafiqu abadan kenan. Wai ƙasashen Larabawa na duniya sun yi haɗu, sun yi ittifaqi akan ba za su taɓa haɗa kai ba har abada. Ban gane ko an gane ba. Wai wato ittifaqi ne na ƙasashen Larabawa ba za su taɓa haɗa kai ba. Shi yasa kaga ƙasashen duniya, saboda siyasar duniya, suna abin da suka ga dama a yaƙi musulmi da sunan musulunci, amma a fake da wani abu bayan musulunci ɗin. A yaƙi ƙasashen musulmi inda ba za a iya kai musu yaƙi kai tsaye ba, su kuma a haifar musu da fituntunu, kamar munan ƙasar a haifar mana da Boko Haram, an haifar mana da Boko Haram, an haifar mana da banditry, an haifar mana da kidnappers ko da sauransu, duka saboda waɗannan dalilan, wai dai kar a bar musulmi ya zauna lafiya, musamman musulmin da ake tatsar wani amfani daga jikin shi, musamman musulmin da ake tatsar wani amfani. Saboda haka maganan ma wai ƙasashen renon Ingila, renon Faransa an ba su yanci, ƙarya ce. Har yanzu Turawa a matsayin bayi muke a wurinsu, har yanzu suna kallon mu a matsayin bayinsu, sai yadda suka yi da mu. An fahimta? Shi yasa shi musulmi tsakanin shi da Allah ne kawai yake da kyau, amma ba tsakanin shi da mutanen duniya ba. Yanzu ka duba a musulmi yanzu a duniya, za ka iya cewa duk ƙasashen musulmi ba a zaman lafiya, ba zaman lafiya ko ina da kalan fitinan da take haifuwa a ƙasar. Amma ƙasashen wanda ba musulmi ba fa, kana ji da waɗannan fitintunun? Ba ka ji. To har a ƙasashen musulmin, misali bari ba da misali da Sudan. Yanzu Sudan da aka raba, aka sa musu fitina, dole aka raba ƙasar, ya zama Sudan ta kudu da Sudan ta arewa. Yanzu ina ne ake fitintunun rashin zaman lafiya? Inda musulmi suke. Haka ne? A Najeriya muna da yankoki guda biyu: muna da yankin Najeriya ta kudu, muna da yankin Najeriya ta arewa. Ina ne inda 90 wani abu percent al'umman musulmi ne? Ba arewaci ba? Kudu na wasunmu ne ba musulmi ba, musulmin kaɗan ne, kamar yadda arewa yankin musulmi ne, wanda ba musulmi ba kaɗan ne. To ina ne ake fituntunun nan da na ambata? Ina ne kuma kake ji ana zaune lafiya? Yankin musulmi. Kaga dole kenan musulmi ake nufa da dukkan fituntunu a duniya, wanda kuma fituntunun nan dalilin su kawai shine Islam, musulunci. Yanzu ko a Najeriya sai a kashe musulmi ɗaruruwa, sai ka ji shiru. Ana kashe wanda ba musulmi ba, sai ka ji ƙasashen duniya sun yi ca cewa a Najeriya ana danna haƙƙin Kirista, ana danna haƙƙin wanda ba musulmi ba, ana kaza, ana kaza, da ƙungiyoyin da ake amfani da su irin su, to bai kamata in ambaci sunaye ba, ƙungiyoyin da ake kiransu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, wanda har a ƙasar nan akwai resunan su. Ko yanzu a ta rubuce-rubuce, yanzu aka ga an tada hankali. Yanzu wannan tsinanniyar yarinyar la'ananniya da aka kashe a Sokoto, wadda ta zagi shugaban halitta Nabi sallallahu alaihi wasallama, la'ananniya, tsinanniya, yar wuta, a kanta har yanzu waɗanda aka kama akan kisanta har yanzu ba a sake su ba. Amma a Sakkwatan ne fa har yanzu kuma a garuruwan Sakkwata ake kashe musulmi ana zama lafiya, ake kidnapping, ana kashewa, ana sa bom, ana abubuwa ga al'umman musulmi, amma shiru kake ji, abin har ya zama jiki. Ka duba abin da yake faruwa a Zamfara da Katsina, garuruwan Katsina. Yanzu kawai wannan yankin ya zama yankin sace mutane, wato ya zama kasuwar sai da mutane. A sace mutane, ana cinikinsu, a kashe na kashe. Wani shekaran jiya jiyan nan ko jiya ko a wani gari mutane suna maulidi, 'yan ta'adda suka far masu, suka harbe-harbe, suka kashe mutane da yawa, ana maganan 29 ko 39 ko wani abu makamanci, suka sace na sacewa, suka tafi da su. Wayewar yau, a wayewar jiya, shi ma a yankin Katsina wajen Ɗan Musa ɗin nan, shi ma aka je aka tada gari guda, aka sace mutane da ƙananan yara da mata, Har da family guda, mace da 'ya'yanta 'yan mata da ɗanta. To kuma irin wannan shiru kake ji, wanda da gwamnatinmu ta so ta gama da wannan abin, ai sati ɗaya yayi yawa. Ai Najeriya nan ba lahira ba ce, haka ne? Najeriya nan wani yanki ce guda inda abin da yake faruwa sanannen wuri ne, ko? Amma da yake ba 'ya'yan shugabannin ƙasa ake sacewa ba, ba su ake kashewa ba, ba 'ya'yan ministoci ake sacewa da kashewa ba, ba 'ya'yan gwamnoni ake sacewa da kashewa ba, ba 'ya'yan manyan ƙasa ake sacewa da kashewa ba, da yake 'ya'yan talakawa ne, wataƙila ma daga cikin ajandar shine a rage mu, mun yi yawa. Saboda haka abi da hanyar da za a rage mu. Shi yasa gwamnati ita kuma sai ta baki ta shiru. Ƙasashen da suke cika baki da hankoran kare haƙƙin ɗan adam, baka taɓa ji sun fito sun ce zub da jini da ake a Najeriya yayi yawa ba. Saboda me? Saboda watakila dama su suka sa ake yi, watakila ba su, ko da ba su suka sa ba, abin da suke so ya faru kenan. Ya za a haifar wa da yankunan al'umman musulmi da ƙasashen al'umman musulmi rashin zaman lafiya, a rikita su, a talauta su, a jahiltar da su, a hana karatu. Yanzu garuruwan da aka rufe makarantu Allah kaɗai ya sani. Yanzu kwanan nan sau biyu ana shiga Zamfara ana ɗebe yara ɗalibai a jami'a, ko 'yan mata. To yanzu wanda mahaukaci ne ana irin wannan kuma zai je kai shi jami'a a wannan garin misali? Kaga kenan dai an hana karatu, an hana makarantu, an talautar da mu kirikiri, ko a sa abubuwa tsadar tsiya, a ɗaga dala, naira ta karye, duk dalilan talautarwa ne. Ya zama komai ba kwa iya yi sai an shigo maku da shi, ko a matsawa shugabannin ƙasarmu a ce sai sun cire subsidy, in ba haka ba za a sa musu, in ba haka ba ba za a yafe musu bashi kaza ba, ba za a kaza ba, za a kaza ba. A zo a ce an cire subsidy, lokaci ɗaya kana siyan abu, kana siyan mai naira 190, haka ne? Rana ɗaya a ce maka an mai da shi 640 misali. Wani irin zalunci ne wannan? To duka wannan ana yi dan a ci gaba da mulkanmu ne, dan mu ci gaba da zama bayi, dan mu ci gaba da mene, dan mu ci gaba da zama ƙarƙashin 'yan iskan duniya da ashararan duniya. To kuma duka abin baki ɗaya yana komawa kan al'ummar musulmi ne da kuma 'yan Afirka, tunda Afirka ba musulmi sun fi yawa ba. Saboda haka ko dai su daina musulunci ko kuma su zama bayi, su zama dabbobi. To haka a lokaci ma ya riga ya kai. Ƙarfe nawa ake sallah? Na? Da 25. To ai da 25 ɗin yanzu daidai. To bari mu samu matsaya. To muna dai magana akan abubuwa da suka faru na abubuwan ajaib lokacin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace daga ciki wa kana humud nari Farisa, wato bicewan wutar Farisa wadda ake bautawa shekaru dubunnai. Wa kana laha alfu amin lam takhmud, wutar da ta yi shekaru 1000 bata bice ba, ba a tsammanin za ta mutu, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya rawaito da Ibn Abi Dunya a littafinsu sun rawaito haka. Wa annahu kana idza akala ma ammihi Abi Talib wa alihi wa huwa sagirun shabi'u wa raw, fa idza gaba fa akalu fi ghaibatihi lam yashba'u. Wa kana sa'ir walad Abi Talib yusbihuna shu'usan wa yusbihu sallallahu alaihi wasallam saqilan dahinan kahila sallallahu alaihi wasallam. Yace sannan manzo sassan ya kasance bayan ya koma gidan mahaifin Sayyidina Ali, Abu Talib, sai ya zama shi ma albarka ta sauka a gidan Abu Talib. Abu Talib dai kowa ya san tarihin rayuwansa, an ce mutum ne mai iyali da yawa kuma mai ƙarancin abin hannu, wato mahaifin Sayyidina Ali ga yawan ƴaƴa duk cikin family ɗinsu ba wanda ya kai shi yawan ƴaƴa, ba kuma wanda ya kai shi ƙarancin abin hannu. Ko a yanzu a misalce a ce maka ga wani family guda, ƴaƴan wane ko jikoki ko ƴaƴan wane, misali a faɗi wani babban family, sai a ce amma a wannan ƴaƴan wanan kowannen su magidanci ne, amma wannan yana da mata huɗu da ƴaƴa 40 ko 50 ko kaza, wannan yana da mata ɗaya misali da ƴaƴa ƙasa da 10. Ka san inda tunanin ƙarancin abin hannu zai fi shiga da inda rayuwa mai ɗan kyau za ta fi shiga, ko? Wato dai ma'auni ne mai kyau da za ka iya auna ƙarancin abin hannu, yawaita iyali.
Mutum ya yawaita iyali, in ba wani ikon Allah ba, to sai ya zama masa dalili na, ba zan ce kuncin rayuwa ba, iyali albarka ne. To amma ba wanda ya ce kuma kai tattara iyali anyhow baka da abin yi. Ko kamar yadda Maulana ya faɗa kwanan a wurin karatu, ya ce ba ka da inda za ka samu, ba ka da takamaiman inda kake samun 20,000 a wata, amma kana ta zuro 'ya'ya 30, 40. Ya ce da wani mantikin, da wace falsafar, da wani tunanin? Ko ka ce wai ai bakin da Allah ya tsaga ba yana shi abin da zai ci ba. Kana gidan haya da matarka guda ɗaya, ko gidan aro da matarka guda ɗaya da 'ya'yanka biyu ko uku ko huɗu, kuma kana tunanin ƙara aure ka sake kama gidan haya ka sa wata, ita ma kafin shekara wata 9 ta haihu, kafin shekara 2, 3 ta sake haihuwa. Haba ɗan adam, haba mutum. Ko in an yi magana kuma ka ce wai ai hana haihuwa yahudanci ne. Shi ne musulunci, wato iktisadi ne. Shi kuma al-iktisadu mene? Nisful ma'isha, in ji annabi ko? Planning a rayuwa, daidaita rayuwarka, ka yi planning yadda za ka rayu, yadda ka san samunka yake da yadda rayuwarka take, ka daidaita ta a yadda za ka iya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine rabin kyautatuwar rayuwa. Amma mutum ya ta rayuwa kamar dabba, ka san ita dabba ba ta san komai ba daga ci sai sha sai jima'i sai bacci. Ko sai jima'i. Ita dabba ba ta san ta sha wani abu da zai hana ta haihuwa ko da zai tsara mata haihuwa ba. Abin da aka hana wanda har musulunci zai yi duba a kan shi har a fada zuwa ga haramci shine taƙaita iyali. Mutum ya ce ‘ya'ya biyu zan haifa a rayuwa, amma ba tsarin iyali ba. Tsarin iyali abu ne mai kyau. Ko Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allah ya ji kansa, wanda ya rasu kwanan nan, akwai littafinsa Al-Halal wal Haram, ya yi babi a cikin littafin da yake magana akan bambanci tsakanin tanzimun nasli da tahdidun nasli. Tanzimun nasli da tahdidun nasl. Menene tahdidun nasli? Tahdidun nasli shine ƙayyade iyali. Ka ce daga ‘ya'ya biyu ni ba zan ƙara haihuwa ba. Wannan tahdidun nasli ne, ba wanda ya ce kai wannan. Amma ka tsara tsarin iyali, in matata ta haihu, to insha Allahu za ta samu tazaran haihuwa zuwa shekara kaza domin ta samu lafiyan jiki, mu samu yaron shi ma ya samu lafiya ya girma, ya ba shi tarbiyya kafin daga nan mu sake haihuwan wani. Wannan ana kiran shi tanzimun nasli, halal ne, sahabbai ma sun yi shi. Abubuwa ne guda biyu masu kama da juna, tahdidun nasl da tanzimun nasl, ƙayyade iyali da tsarin iyali. Sahabbai suna yi ko? Hadisin Sayyidina Umar ya ce mun kasance muna yin azalo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya san muna yi kuma bai hana mu ba. Menene azalo? Azalo shine kin haihuwa ko taƙaice haihuwa. Idan mutum ya zo tarawa da iyalinsa, yayin da ya zo inzali sai ya fita, kar ya mata inzali a ciki dan kar a samu ciki, sai ya inzalin a waje. Daga baya in ya huta kuma ya ƙara komawa ya ci gaba da biyan buƙatarsa. In ya zo yin inzali ya fita. Wannan sahabbai sun ce suna yi, annabi ya san suna yi, bai hana su ba, har tambayar shi sun yi bai hana su ba. Kaga suna yi dan mene? Suna yi dan kar a rinka haihuwa a kufe a kufe. Baka fi shekara 40 ba ko 50, amma 'ya'yanka goma sha kaza, matanka biyu, wataƙila ma a gidan haya, baka da wata ƙwaƙƙwarar sana'a, baka da jarin miliyan 10 ko miliyan 20. Ko musamman a duniyar mu ta yanzu da komai kuɗi ne, duk motsi kuɗi ne yanzu. Karatun addini kuɗi, karatun boko kuɗi, motsi kuɗi, komai kuɗi, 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 kuɗi. To dole ne ɗan adam yanzu in da bai gane ba, yanzu kowa hankalin shi ya fara ganewa. Shekaran jiya na ranar Lahadi muna hawa National Mosque, ina hira da wani, kana iya cewa ba ƙauye sosai. Matan shi yana da mata biyu, kamar wata 4 da ya wuce kafin Maulidi, sai ya zo yake gaya wa Maulana Professor Ibrahim Makari, yana ce mashi ya mai addu'a. Ban san in faɗi sifofin mutumin don kar ya zama wani cikin ku ya gano wa ake nufi. Ya zo, wato sana'a shirye sana'a ce ƙarama ƙwarai, wadda ita ba ma jari take buƙata ba, kawai ɗan tunani take buƙata da sanin abubuwa. Ba jari take buƙata ba, ta bukatan jari ko na 10,000. To amma dai sana'a ce ta ƙasa ƙwarai, wadda kana iya cewa bata wuci sana'ar cin abincin mai mata ɗaya da 'ya'ya biyu ba. To amma da yake ba a ƙauye yake, zai ɗan shigo Abuja ya ɗan wata 2 ya ɗan yi wannan 'yar sana'ar ya koma. Sai yake gaya wa professor, Cewa yana so ya ƙara aure. Malam ya ce yaushe? Ya ce in Allah yadda ba a sa rana ba, amma dai an kusa. Matanka nawa? Ya ce biyu. Ta uku zaka? Ya ce eh. Sai ya ce ka fasa. Buga musu waya ka ce ka fasa. Ya ce da gaske? Ya ce ka buga musu waya ka ya ce a haka yadda kake nan za ka yi mata uku? Kana da gida? Sai ya ce a gidan gandu nake, da yake baban bukatan gida ne, duka a nan muke. Ya ce mata biyun a nan suka yi, ta mata uku nan za ka yi? Ya ce ƙwarai. Sai ya ce kana kuma da hankali? Sai ya shiru. To da kansa shi wannan da aka yi haka da shi wata 4 da ya wuce baya, malam ya hana shi ƙara aure. Sai ga shiran wannan lahadin da bakinsa yana gaya mu, da bakinsa yana gaya mu, yana cewa yanzu duk ma wanda ya ce wai ya rinka haihuwa akai akai yadda ake yi da ya rena shi. Ya ce a wannan rayuwar da ake ciki. Na ce mishi kai da ya fa kwanan da ka zo ƙara aure malam ya hana ka. Ya ce ai taimako na yi. To kaga rayuwa dai dole tana buƙatan tsari, tana buƙatan kulawa. So za dai mu kwana anan, in Allah ya dan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi iza a kalma ammi Abi Talib. Maganan dai na Abu Talib din ne ma, to amma da yake tana da dan tsawo za mu bar ta sai mu tashi kanta. Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaqa. Amma fa wannan bai hana kuma masu iko su ƙara aure ba, bai hana wanda yake ba irin kamar man taju ba ka da iko yanzu. Su kan ai laifi ne ma, laifi ne kana da iko, kamar hannuna mai sanda, kana da iko ko kana da babbar sana'a, kana da abin yinka, kuma ka zauna kaɗai da mata ɗaya da 'ya'ya haka misali ba su wuce 'yan yatsu ba, kuma ka ce wai ai baka so ka tara iyali ne saboda makarantansu da waye da sauransu. La. Ko wani mutum yana gaya mu kamar shekara 4 ko 5 da ya wuce, mun yi karatu a National Mosque, sai muka yi magana makamanciyar wannan. Ne magana cewa 'yan boko suna tsoron matansu ba su iya ƙara aure, kaza kaza da sauransu. Mutum sai ya gan shi har ya kai matsayin darakta ko kusa da darakta, babban ma'aikacin gwamnati dai misali, yana da iko, yana da gidaje ba ma gida ɗaya ba, yana da mutane ƙarƙashin su, yana da babban ofis, yana da motocin hawa, yana da kaza, yana da kaza. Wataƙila bayan wannan aikin ma yana da wasu hanyoyin samun kuɗi, amma da mata ɗaya ƙwal kaman Bayahudi, kaman fasto. Duka dai muka yi magana akan wannan. Wallahi tallahi muna tashi, mutane guda biyu suka tare ni daban-daban a ranar, suka ce mun malam, hatsarin da yake cikin wannan, mafi yawan masu ikon nan da ba sa ƙara aure ko ba sa iya kame kansu, ba su iya kame kansu. Saboda haka in ka san ba za ka iya kame kanka daga wannan, in za ka iya kame kanka daga wannan matar ɗaya kana da iko, to laifin kaɗan ne. Laifin kawai bai wuce laifin ka kasa taimakon a rage yawan mata a wannan ba. Wataƙila ma baka da zunubi a cikin haka, kawai dai kayi rashin kyautawa ne. To amma in har ya zama mutum zai tsaya da mace ɗaya ko biyu kaɗai, yana kuma da ikon ƙarawa sama da haka, amma kuma yana da wasu matan a waje, wanda ke suna matan da laifinsu. Irin wannan matsanancin mummunan kishin da mata suke yi shi ma yana haifar da irin waɗannan illolin. Na san matar da aka ce ta ce, ko ma in ce ni ta gaya wa ba wani ba, ita da mijinta ya ƙara aure gwanda ya je duk abin da zai a titi ya yi. Nasiha nake mata akan wato duk sanda ya tashi ƙara aure sai ta burkice, ta haukace, ta fige. Kasan kuma yadda 'yan boko suke da matansu, ko suna jin matan nan kamar zuciyarsu. To kuma dai hakan abu ne mai kyau, ka girmama mace, ka ji ta a zuci. To duk sanda ya yi yunkurin ƙara aure sai ta tada mai hankali. Sai nake mata nasiha, nace ke yanzu dan Allah ba ma abun alfahari ba ne a wurinki a ce mijinki ya ƙara aure, da a ce miki ya ki ƙara aure ya zauna haka, kuma rashin ƙara auren ya sa shi ya rinka wasu abu a waje, kin san yadda ake ta lalacewa yanzu. Ta ce to malam, in ya lalace ai dan kanshi, ni da ƙaro mun macen da za ta buwaye ni, ta buwayi ƴaƴana, ta hana mu zama, ni ko me ma gwanda ya je yayi. Sai na ce mata kenan ba dan Allah kike kishin ba, dan kanki kike yi, ba imaninsa kike gadi ba, kanki kike gadi. Na gaya mata kuskurenta a cikin haka, na mata nasiha, kuma dai ikon Allah ko na nasiha ta ɗauka, ko uwar bari ta gani, ko kuma dai ya aka ya dai ƙara aure. Saboda haka masu iko su ƙara, marasa iko su haƙura har su sami iko. Allah ya ba kowa iko, Allah ya kawo iko yadda za a rage yawan mata a duniya, kuma Allah ya tsare mu daga fasadi da fasikanci, ya tsare musulmi baki ɗaya, ya tsare 'ya'yanmu da 'yan uwanmu baki ɗaya. Za mu kwana nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.